Ko daga limamin gidan gwamnati. Amma dai tsarin to shi wata tsarin bature ne, za ka ba shi da wannan tsarin. To a shi ta to shi ya raba tsakanin maza da matansu, ma'anan wani aure ne aka yi wanda suke ganin auren ba a daidai aka yi shi ba. Me yayi? Ya raba maza tsakanin maza. Wa kunna su wa'annan matan da aka raba aurensu da wa'annan mazajen, me isa aka raba? Yace wa kunna ummahata auladi rijalin halal, sun kasance sadakoki ne, bayi ne amma na iyaye. Ummahata aulad ma'ana bayi kamar sadakoki ne, kuyangu ne na wasu mutane amma ba sun haihu da su, su kuyangun sun haihu da su, halaku da suka rasu. Ma'ana wasu mutane ne suka auri wasu mata wanda matan nan wato bayi ne na wasu mutane amma sun haihu da su da suka rasu, sai suka aure su. Yace fata zawwaja hunna, sai wa'annan matan nan wanda suke iyayen 'ya'ya ne, mana sun haihu da iyayen gijinsu, sai suka auri wa'ancan mazajen, sai suka auri wasu mazajen. Amma ya aka yi auren? Ba da haizatu, bayan sun yi haila ɗaya, haila ɗaya suka yi sai suka aure su, au haizataini ko kuma haila biyu ko suka yi sai suka aure su. An fahimta? Mata ne bayi ga wasu, to wani sai suka rasu. To amma wannan matan bayin nan sun haihu da su, amma wannan haihuwa da suke da su ba su fitar da su a bisa bayi ba, da suka rasu. Saboda haka su dama suna rasuwa sun yi mai kenan, yawwa, sai suka to su wa'annan wannan kuyangun bayan ko ce ta haila sai ta aure, sai ta aure wata kuma wasu ma haila biyu suka yi, haila biyu suka yi. To me yasa suka yi haka a tunaninsu? Kamar suna ganin cewa ai ita baiwa dama haila ɗaya, dama ita haila ɗaya take yi. Idan mutum yana da baiwarsa yana kusantar ta, to idan ta zo ta je hannun wani haila nawa za ta yi? Ɗaya. Idan mace mata aure ce ta fada bauta a hannun ya mimi za ta yi haila nawa za ta yi? Haila ɗaya. Har wannan ana kiransa istibra'i, kuta mahaifa ne. To su a wannan da suka yi wannan suka ce, ah, to ai waɗannan tunda bayi ne me za su kuɓutar mahaifa za su, to da haila ɗaya me za su? Haila ɗaya. Suna yin haila ɗaya ko je suka aure su. An fahimta abin da suka yi. Ko kuma sun yi haila biyu, me za suka yi haila biyu? Su kuma a tunaninsu wasu mana wasu suka yi haila ɗaya suka aure su, wasu suka yi haila biyu suka aure su. Ijtihadin masu yin haila ɗaya ai bayi ne su, saboda haka bayi kuma kuɓutar mahaifa suke yi. Wanda suka yi kuma haila biyu a gurinsu bayi ne matan aure, baiwa matan aure kuwa haila ne take yi, biyu take yi. To kaji kaga wanda shine ijtihadin su. To shi wanda ya ji fa farraqa bainahum, sai duk ya raba auren, ya ce ba ai daidai ba. Yace hatta ya atadina arba'ata ashhurun wa ashara, ya ce ai tun da mazajen su mutuwa suka yi sai sun yi wata 4 da kwana nawa? Da kwana 10. Ijtihadin sa kenan. Kuma wannan yayi ne saboda nuwa ya samu fatawar wasu. An fahimci inda kadiya take. Su ijtihadin su wasu sun auri wasu matan sun yi haila ɗaya, saboda ai bayi domin asalin su ai an mutu ne suna bayi, da cewa sun yantu amma ai an mutu ne suna me? Suna bayi, saboda kuma ta mahaifa za su. Wasu kuma a'a sai suka sun yi, wasu sun yi haila biyu. Me ijtihadin su? Saboda ai baiwa in aka aure ta abin nan, to amma sun inda suka yi kuskure su kuma suka manta su kuma, amma sun yi daidai din, amma za mu zo ne. Amma su suka, to shi kuma sai ka ce a wannan ai ba mutuwa suka yi ba, ba suka sa aka yi ba, mutuwa suka yi. Kuma ina ganin tunda umma haka auladin ne ko mutuwa aka yi, ina ce sun yi arba'ata ashhurun wa ashara kamar ai kenan. To faqa to me daidai shi ne yi daidai ko suka yi daidai? Faqala al-Qasim ibn Muhammad, Sai Qasim ibn Muhammad sai ya ce subhanallah, ma'ana sun yi wa Abdulmalik a Yazid bin Abdulmalik gyara, sai subhanallah, ma'ana tsarki ya tabbata ga Allah, ma'ana kamar an yi kuskure ko subhanallah. Allahu yaqulu, Allah yana faɗa, yaqulu Allahu fi kitabi, Allah yana faɗa a cikin littafinsa, wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Waɗanda suka mutu daga cikin ku suka bar mata ku yangu, ma'ana ba matan aure ba ne ba, wane ne ku yangu. Saboda haka a gurin sai na ganin cewa waɗannan matan ba sa shiga cikin wannan aya domin ku yangu ne, ba matan aure ba ne ba. Saboda haka ba matan aure ba ne ba, domin shi ba za su gaje su ba. In kace su matan su ne to za su gaje su, ba za su gaje su ba. Saboda haka ku yangu ne, duk da dai sun kuɓuta amma ku yangu ne. Saboda haka haila dai za su. An fahimci wannan? Abu na biyu, da amma fa da a ce kuma, da a ce baiwa ce amma aurenta aka yi, ai ana auren baiwa ko? Ita kuma ne me za ta yi? Sai ta yi wata biyu da kwana nawa? Da kwana 5. Sai ta yi wata 2 da kwana 5. Daga hukunci yana da abin nan. Akwai bambanci. Idan baiwa ce aka yi sadaka da ita, ba aurenta aka yi ba, to idan mijinta ya rasu, ba za ta masa wani ta kaba ba. Da mijinta ya rasu, da mijinta ya sake, ya sallame ta, dan ba su zai mata ba, mata ta wani ba. Mijinta ya rasu, a ubangidanta ya rasu, ubangidanta ya sallame ta, ko mai yi a ciki, haila mi za ta yi? Kubutan mahaifa za ta yi, istibra'i. An fahimta? Idan kuma a baiwa ce, mijinta kuma ya aure ta, kaga wannan mata aure ce ko? To sai ke rabin abin da ya za ta yi. Ke rabin abin da ya za ta yi. Shi ne yake cewa ma hunna min al-azwaj. A ya ce sarki ai bai ijtihadi mai kyau ba. Da ya raba, da ya raba auren su. Ai sun yi daidai. Ai wayannan ba mazan su ne suka bar su ba. Da mazan su ne sai ka faɗa haka. Idan kuma suna bayi ne suka aure su, to rabi za su. An fahimta? An fahimci hukuncin ko? Wa haddathani Malik an Nafi. Nafi ya Malik ya yi mun, ya bani hadisi, ya zantar da ni an Nafi daga malamin sa Nafi'u, an Abdullahi Ibn Umar, daga shi ma daga malamin sa babban sahabi Abdullahi Ibn Umar, Allah kare da a gare shi, annahu qala, ya ce, iddatu Ummul walad, iddar Ummul walad. Me yasa ake magana kan Ummul walad? Domin in ba Ummul walad bace ba, dama an riga an san ba matsala. Domin da shugabanta ya rasu, dama tana nan a baiwa. Dama tana nan me? A baiwa. Kawai za su shiga cikin rabon gado ne. Sai dai kawai waɗanda ta zo a gadon su, idan mahaifinsu yana kusantar ta, su za su kusance ta. Shine kawai hukunci. An gane ko? Amma tun da ake magana Ummul walad, domin ita tana da ita akwai yan matsala. Me yan matsala? Don mijinta ina rasuwa ta zama ya, amma a san da ya rasu baiwa ce, to za ta ɗauki hukuncin baiwa ne, tare da cewa yanzu ta zama ya.
Akan kalla.
Yawwa, eh.
To bisa yanzu ta yi aure da wani da jini ɗaya.
Eh.
To wannan auren da zai iya rabuwa, to shi kuma na gaba.
A sana ai ya ce, ai da sai auren tana ya. Wancan tana zaune ne a baiwa, yanzu tana zaune ne kuma a ya. Yawwa, ya ce. Ai yana rasuwa ta zama ya. Saboda haka ba wanda ya ce ta baiwa ce. Saka ta zama hukuncin me? Hukuncin baiwa.
Hukuncin mahaifa ta wancan.
Ta wancan ce, yawwa, ta wancan hukuncin ne tana abin nan ƙwarai.
Tana cin gado kamar mata.
Ba ta cin gado. Ɗanta ne zai ci gado kamar sauran 'ya'ya. Amma ita ba ci gado ba. Ya ce, iddatu Ummul walad, iddar Ummul walad baiwa da ta haihu da ubangidanta, idza tuwfiya anha sayyiduha, idan shugabanta ya mutu ya batta, haizatun, to za ta yi haila. Za ta yi haila nawa? Haila ɗaya.
Me ake kiran wannan hailar? Kubutar mahaifa, al-istibra. Za ta yi istibra'i. Haila ita na yin haila ɗaya shikenan sai wani zai aure ta ya aure ta. Domin wannan haila ɗaya da ta yi a ta yi ne akan tana mai tana baiwa. Wa haddathani an Malik an Yahya ibn Sa'id an al-Qasim ibn Muhammad annahu kana yaqulu, ishi Qasim dan Muhammad yana cewa iddatu Ummul walad, iddar baiwa da ta haihu da shugabanta, idza tuwfi anha sayyiduha, idan shugabanta ya mutu ya batta, haidatun, za ta haila ɗaya. Duk malama haka suke cewa. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa huwa al-amru indana, shine al'amari a wajen mu, cewa idan Ummul walad shugabanta ya mutu, to sauran matansa za su yi wata 4 da kwana 10, amma ita me za ta yi? Haila ɗaya za ta yi. Haila ɗaya za ta yi. An fahimta? Qala Malik, Malik ya ce wa in lam takun mimman tahidu, to amma in ta kasance wadda kuma ba ta haila ne, ki to fa iddatu ha thalathatu ashhurin, to sai ta wata 3. In ba ta haila sai ta yi me? Wata 3. Me yasa ya ce wata 3? Saboda lil umum kawai wata 3. Na ba za a ce kuma wata ɗaya ba, wata 3. To sai babi na gaba. Idan mun gane abin da suke ta magana akan Ummul walad, domin idan ba Ummul walad bace ba, nan ba dama ba matsala. Mutum ne ya mutu ya bar baiwarsa, kawai za ta yi istibra'i ne. Mutum ne ya ɗauki baiwarsa ya ba wani kyauta, za ta yi istibra'i ne. Mutum ya ɗauki baiwarsa ya sai da ita, za ta yi istibra'i ne. Wannan ba magana. To amma an Ummul walad ce wanda ba zai iya ba da kyautar ta ba, ba dama ya siyar da ita saboda ɗanta. An gane ko? To amma yana iya mutuwa ya yi mai ya barta. To in ya mutu ita ma haila ɗaya za ta, ita ma baiwa ce.
Aka maka Ummu walad sai ta haihu da mutum.
Na. Eh.
Abin da ta haifa sai ya mutu.
Eh.
Ba wani sake haihuwa.
To bari za mu zo nan magana, za mu magana.
Ana saka.
Ya na.
Wannan Allah gata malam, wanda aka ce za ta yi saurare ba ta haila,
Za ta yi me? Eh.
Ba ta haila.
wadda ba ta haila.
Eh.
Ina kan ruwa ne wanda bata fara haila ba ko ta tsohuwa wadda ba ta haila?
A ko tsohuwa ko budurwa, shi ne ce za ta yi wata 3.
Sai sauraron wata 3 kenan.
Eh. Wata 3 kenan ƙwarai kuwa. Tsohuwa ko abin ko ba ta fara haila ba, ko ta je nan haila, za ta yi wata 3. Shi ne isha ne Imam Malik ya faɗa a.
Farko ni kuma ina tambaya, ina tambaya, ina da tambaya.
Ba na? Eh? Na.
Tambayar da zan yi ita ce guda ɗaya. Wato idan an yi sallah, an ce salatu goma ga Annabi, sai mutane in an ce salatu goma ga Annabi, sai ga mutane suna ta hira, suna tafiya.
An ce me? Eh. Eh. Na abin da yasa so shi wannan baya daga cikin sharaɗan sallah. In ka ga dama ka zo na ka yi, in ka ga dama ka tafi, ba komai. Shi zai ga wasu na tafiya. Domin a san da liman yake sallah, in ka ce assalamu alaikum, to ya salami kowa a ga shari'a. Ko ka zauna ka yi addu'a tare da shi, ko ka yi addu'a ka kai kaɗai, ko ka tashi, duk yayi. Yawwa. Babu iddatul amati idza tuwfiya sayyiduha aw zawjuha. To babin iddar nan magana me? Magana idda ce. A gane ko? Babin iddar baiwa. Kaga nan ya ce me baiwa? Ba magana ban, kaga ya hada da Ummul walad da huɗu da ba Ummul walad ba. Babin iddar baiwa idan mijinta ya rasu. An gane ko? Aw zawjuha, ko kuma a mijinta. Haka nan biya aka hada kenan.
Na.
Mace baiwa ce, sai shugabanta wanda yake kuma yana kwanciya da ita sai ya rasu. Ko kuma a'a baiwa ce amma ta yi aure tana baiwa, to mijinta sai ya rasu. To menene iddarta? An gane ko? Sai ce haddathani Yahya an Malik, Imam Malik ya zartar da ni annahu balagahu, labari ya isa masa, anna Sa'id ibn Musayyib, cewa malamin malamin sa Sa'id ibn Musayyib, Wa Suleiman ibn Yassar, da Suleiman ibn Yassar, dukkanin wannan tabi'ai ne manya. Kana ya kula ne suna cewa iddatul amati, iddar baiwa, idza halaka anha zawjuha, idan mijinta ya rasu ya batta. Haka nan mu ce mijinta, akwai tsakanin mijinta da kuma shugabanta. An fahimci wannan? Shi mijinta, domin in mijinta ne ita matar aure ce, ita matar me aure ce. In ko shugabanta ne ita ba matar aure ba ce, ba sadaka ce. An gane? Tace idza halaka anha zawjuha, haka nan bai ce sai duha ba ko? Idan mijinta ya rasu, to shaharani wa khamsu layali, to za ta idda wata 2 da kwana 5, ma'ana rabin abin da ya za ta yi. An fahimta? Wa haddathani an Malik, Imam Malik ya zantar da ni an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab az-Zuhri, misla zalika, kwatankwacin wannan magana. Kaga malamai wajen uku kenan. Qala Malik, ma Malik ya faɗa fil abdi, gabawa, yutalliqul amata, da ya saki baiwa, dalaqan, shika ne, lam yabutta fihi, wato ba wanda ba a kome ba. Ai tace da ai tace pa lahu alaiha fihi raj'atu, shikan da yake yana da damar yayi mai ya dawo da ita. Ma'ana bawa ne isakin ina auren baiwa sai ya sake ta, summa ya mutu, sai ya mutu, wai ya fi iddati hafi talaqi, amma tana cikin idda shikan da ya mata. To ya za a yi? Yace annaha ta'taddu iddatal amati mutawaffa anha zawjaha, za ta iddar baiwar da mijinta ya mutu. Tunda me? Tunda shikan nan na menene? Raja'i ne, mai kome ne. Suka mai kome ko ai mace in ta cikin idda, ai matar mata ce. To tunda a nan da ya sake ta sai ya mutu. To da ya mutu a nan, to sai za ta yi masa idda, za ta yi masa idda. Kamar dai mutum ne ya saki matarsa saki raja'i, ba ta gama idda ba sai ya mutu, za ta yi mata kaba kamar wadda bai saka ɗin ba, duk ɗaya ne. Yadda za ta yi mata kaba, ta yi mata kaba. Ya sake ta, ta yi jini ɗaya, ta yi na biyu, ba ta yi na ukun ba, sai ya mutu. Aka ba magana lissafin jini kenan ya ƙare. Yanzu me za ta yi? Wata 4 da kwana 10, kamar yadda wanda bai saka ba za ta yi, haka ita ma za ta yi. An fahimta? Kuma zo su ci gado tare. Yawwa. To amma shi wannan ita ka idan baiwa ce ma, ba in baiwa ce ma, bawa isaki baiwa, ko kuma ɗa ne ma isaki baiwa, duk ɗaya ne. Ɗa ne isaki baiwa, to wannan baiwa da ya sake ta kafin ta yi jini biyu ko tana jini ne ko ta yi jini ɗaya ba ta yi na ɗayan ba sai ya mutu mijin nata, to ita mata aure ce. To da haka sai ta yi mai wata 2 da kwana 5, rabin abin da ya za ta yi. Sai ce ya ce a innaha ta'taddu, to ita wannan mata za ta yi idda iddatal amati mutawaffa anha zawjaha, iddar baiwar da mijinta ya mutu. Nawa ne? Shaharaini wa khamsu layali, wata 2 da kwana 5. Wa innaha, kuma cewa ita in ataqat, in aka yanta ta, walahu alaiha raj'atu, amma kuma akwai kome a kanta, ma'ana akwai kome. Summa lam, ma'ana shine ma'ana yana tare da ita sai ya sake ta, da ya sake ta sai kuma aka yanta ta, sai aka yi mai aka yanta ta bayan ya sake ta. Kuma summa lam takhtar firaqahu ba'da al-itq, ita kuma bata zabi ta rabu da shi ba bayan an yanta ta, domin ka san ita baiwa tana da wannan dama. Idan baiwa tana ƙarƙashin wani bawa kawai sai aka yanta ta, to fa tana da zabi, in ta ga dama ta ci gaba da zama da shi, in ta ga dama kuma ta ce ta fasa aure.
Domin matsayinta ya karu, ta fi ƙarfinsa. To shine ana ce ya sake ta bawa, da ya sake ta bata gama idda ba, kuma shika ne da ja'i, sai aka yanta ta. To da kuma aka yanta ta kuma bata zaɓi za ta bar shi ba, har shi tana nan a kenan matarsa hatta ya mutu, sai kuma ya mutu. Wa hiya fi iddati, tana cikin iddarsa min talaqi da cikin da ya mata. I'taddat iddatal hurrati almutawaffa anha zawjaha. To a nan sai ce iddar ya wadda mijinta ya rasu. Me yasa za ta yi idda ya? Saboda me? Tun kafin ya mutu aka yanta ta. An gane ko? Domin ta yanzu ba magana suke ake ba, tun kafin ya mutu ta zama me? Ta zama ya. To da ka sai ta idda ne, idda me za ta idda ya za ta idda ya za ta. An gane ko? Idda ya za ta. Saboda me? Da ta ce itaddat iddatul hurrati mutawaffa an hadha arba'ata ashhurin wa ashara. Domin tahiyya ta zama, sai ta zama ya, sannan yayi me? Sannan yayi mutu. Za ta yi iddar. Kuma malamin sai bai ce amma fa bata zabi rabuwa ba. Me yasa ce ta zaɓa? Domin ka sani cewa idan bawa yana aure da baiwa ana yanta ta, to tana da zaɓi, kuma ba a isa a tilasta mata ba, ba a isa a tilasta mata ba. Domin wannan ya faru a gaban manzon Allah. Barira baiwa ce ga Nana Aisha ta yanta ta, tana auren bawa, kuma Allah shi kuma ya jarabe shi da bala'insa. Ta ce a'a, ita ai shi kenan ta rabu da shi. Yayyai ya zo yana kuka, yana son sa, yana son sa, ina mu kamun kafa. Maza Allah ya kira ta ce bari ga mijinki kaza kaza kaza. Ta ce ya Rasulullah, umarni ake bani ko shawara ce? Ya ce a ita shawara ce, ba umarni yake baki ba. Domin umarni ta san umarni manzo Allah ne. Ta ce a kamar dai ni ma masa ake yi. Ta ce wallahi ba na son sa. Shi kuma ina kurma kuka. Annabi ce sai ku ba shi haƙuri. To ya za yi, ya za yi, ya za yi? A ma'anar hadisi ban kaje lafazin sa ba, amma sai ya umarni kan cewa yayi haƙuri, a ba shi haƙuri. Kaga saboda ba za a tilasta masa ba. Shi yasa yanzu babu wani alƙali da ya isa mace suna tare da mijinta baiwa ce misali, sai aka yanta ta, ta ce ba ta yi auren ba, alƙali ce zai ba duk duniya ba wanda ya sai tilasta mata. Akwai hukuncin shari'a da babu wani shugaba da ya isa je ya tilasta wa mace. Mun gane ko?
Allah ga wata malam.
Na'am.
Ita baiwa tana auren baiwa tana auren ɗa.
Eh? Eh. Ita na auren da. Ai shine.
Sai mutu.
Na'am.
Sai mutu za ta gaje shi.
Ba ta gaje shi ba. Eh, amsa ba ta gaje shi ba. Ai mun yi a ilimin gado cewa bawa baya gado. Misali ba ma wannan ba, mutum ne ya mutu, amma ga ɗansa, amma ɗan nasa bawa ne, ba zai gaje shi ba. Domin in ka ba wa ɗan, ubangijinsa ne zai ƙwace. Ita ma mata idan ta gaji ɗan, ubangijinta ne zai ƙwace. Shi kuma ilimin gado da cikin tsarinsa ba a son duke mamaci ta shiga hannun wanda yake bai cancanta ta shiga hannunsa ba. Sai ce wa zalika, wannan hukunci, annaha cewa inna ma waqa'at alaiha iddatu wafa, domin iddar rasuwan mijinta ya afka a kanta ne ba'da ma ataqat, bayan ta zama ya, bayan ta zama ya. Fa iddatuha iddatul hurrati, iddata in ce iddan ya. Qala Malik, ma Malik, wa hadha al-amru indana, wannan shine al'amari a wajen mu. Babu ma ja'a fil azli. Wai a yana da yawa, bayan ma yana da yawa ma, bayan ma yana da yawa kuma shi wannan al'azulu azalo ina da faɗi, tunda yanzu gashi zamani ne na family planning, an gane ko? Saboda har ina faruwa, saboda kuma gashi ina da rai.
Dole sai dai ma haƙuri da wannan babukan guda biyu. Insha Allah, Allah ya ba mu.
Malam, ita baiwar ‘ya'yanta fa, ‘ya'yanta.
Na ƴaƴanta ƴaƴa ne.
‘Ya'ya ne su.
Eh, idan mutum ya idan amma ƴaƴanta gawa, idan in ga shugabanta ne, in ga shugabanta ne. Idan baiwa ta haihu, to idan da shugabanta ta haihu, to wayannan ƴaƴan ƴaƴa ne, ba bayi ba ne ba.
In ya mutu za su gaje shi.
Ko in za su gaje shi, kuma ko bai mutu ba, bai isa ce zai sayar da su ba, tunda jininsa ne, ƴaƴa ne. An gane ko? Amma idan baiwa ta haihu da wani ba shugabanta ba, to ƴaƴan ma bayi ne.
‘Ya'yan magani.
Ƴaƴan ma bayi ne. Yawwa, misali mutum ya zo ya auri baiwa, shugabanta ya yarda, to dama in ya ce zai kusance, in suka haihu, ƴaƴan nan suna bin uwan ne, bayi ne. Shi a wannan ne sa dalilin da ya sa shari'a Alkur'ani Allah yake cewa kada mutum ya auri baiwa. Aka hana, aka ce sai dai wanda yake in bai yi auren ba zai iya fadawa ga haramu, kuma ba shi da ƙarfin ya auri ya. To wannan yana iya auren, ina iya auren baiwa a bisa larura. Sai ce Allah ce wa an yasta'afifna, amma a kame din shi yafi alheri akan mutum ya auri baiwa. Me yasa ba a son a auri baiwa din? Domin shi musulunci baya son yawaita bayi, baya son yawaita bayi. Shi ne kamar lan yastati minkum qawlan an yanke al-musanat al-mu'minat fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minat dhalika liman khashiya al-anata minkum wa an tasbiru khairul lakum.
Yanzu malam, in mutum ita baiwar aurenta yi sai suka haihu da shi.
Eh.
In ya mutu ita za ta gaje shi a matsayinta na matarsa, in larurar ta sa ya aure ta a laluras.
Na gane. Na gane.
In ya mutu za ta gaje shi?
Na gane, na gane. Gaje shi ba za ta gaje shi ba.
Ba gadon haka ba.
Ba gado. Haka nan ma idan ya ce da ta auri bawa. Kaga idan ya ta auri bawa, ƴaƴan su waye? Ƴaƴa ne. A gane ko? Mace ce ta auri bawa, ƴaƴansu ƴaƴa ne, sai ta mutu. Ƴaƴanta za su gaje ta, amma babansu ba zai gaje ta ba. Saboda me? Bawa ne. Ai bauta tana hana gado. Shi ai a ilimin mu na gado mun faɗa. Me yake hana gado? Bauta. Ko ya kasance wanda zai yi gado shi ya kashe wannan kisa. Ka kashe mutum ba za ka gaje shi ba. Bauta ba ta hana, tana hana gado. Sabanin addini yana hana gado. Da abubuwa guda uku suke hana gado. Ai ba ma wai me ya fi ƙarfi a gado shine a ce wannan ɗana ne ko wannan ubana ne. To mutumin da ya mutu ga amma ɗansa bawa ne, ba zai gaje shi ba. Mutumin da ya mutu amma babansa bawa ne, uban nan ba zai gaje shi ba. Uban yana gani sai a bawa wani. Mutum da mutum zai mutu ga babansa ga kakansa, amma babansa bawa ne, kakansa ba bawa ba ne ba, to kakan ne zai ɗebe kuɗin. Ka fahimci wannan?
Na fahimta malam.
Yau to a kafin ka tambaya, ka fahimci wannan?
Na fahimci wannan.
Duk me yasa shari'a ta yi wannan? Domin shi ai bawa baya mallakar komai. A san da ka tambayar ka, a san da mutum bawa ne ya gaji matarsa, ana miƙa masa sai wani ce kawo nan. To shi yasa ka fahimta?
Ba shi da yanci.
Shi ba shi da yanci. To shi to tun da ko ba shi da mallaki, to ba za a ɗauki gadon mutum a je a ba wani mutum ba. Ita ka to wanda in akwai ƙangin bauta a wuyan mutum, to ba zai gado ba kowane hali. Miji ne ba zai gaji ba, mata ce ba za ta yi gado ba, uba ne ba zai gado ba, uwa ce ba za ta yi gado ba, ɗan wani ba zai gado ba. Me yasa ba zai gado ba? In ma an bashi ba shi aka ba ba, wani ƙato ne zai ƙwace.
Yanzu malam a ɓangaren
Kwace zai karɓa. Ina ba ƙwace wa bai domin ya halal ne zai karɓa. Na.
akan wakallahu, yanzu a ɓangaren kisasi, in ɗa ya kashe bawa, duk hukuncin ɗaya ne kawai na nafsi bi nafsi.
Ba ɗaya ba ne ba.
Annasu da suna a wajen Abu Hanifa kenan, ba ɗaya ba ne ba. Eh, to da ba ɗaya ba ne ba. Idan ya kashe bawa zai biya diya ne. Zai biya diya ko abuwa bai gare shi ba. Wannan shine ka'ida.
Diya kuma kamar diya ne ta musulmi.
Eh, ana ce rabin diya ce. Zai biya nisfu diya. Allah ya gafarta mana. Allah ka mana duba rahama. Dukkanin alheri Allah ka ba mu, dukkanin kiyaye na kare mu. Haji da ake cikin kuncin rayuwa Allah ka yayi mana. Akwai bayan akwai wasu matafiya suke tafiya yau ɗin nan, Ubangiji Allah ya kai su lafiya, Allah ya dawo su lafiya. Zirga-zirga da suke da yake akan wannan hanya, Allah ya kare shi da kariyarsa. Allah ya kare shi da kariyarsa. Allah ya kare shi da kariyarsa. Allah ya amsa da shi duk inda zai tafiya don girman zati. Dukkanin alheri Allah ka ba mu. Baki ɗaya ma Allah ka ba mu aminci, ka ba mu aminci a ƙasa. Dukkanin abin da yake ba mu tsoro wajen zirga-zirga Allah ka amintar da mu, Allah ka amintar da mu don girman zati. Akwai yan uwa da dama da suka ce mu musu addu'a da mu da su bukatu na ya Allah ya biya mana. Akwai wani bawan Allah ɗalibi da ɗan uwansa ya fara wani ibtila'i a wata ƙasa, yake neman addu'a, Ubangiji Allah kuɓutar da shi, Allah ya kuɓutar da shi, Allah ya kuɓutar da shi, Allah ya kuɓutar da shi. Wani kuma yana neman addu'a, ɗan uwansa yana wata ƙasa ya samu rashin lafiya. Ubangiji Allah ka ba shi lafiya, Allah ka shiga faɗinsa. Ko wata baiwa Allah tana fama da rashin lafiya, Ubangiji Allah ka ba ta lafiya, Allah ka yi mata abin da yake damunta. Akwai kuma wanda yake ɗan uwansa yake hannun masu garkuwa da mutane, Allah ya kwato shi, Allah ya fidda shi. Akwai kuma wani bawan Allah shi kuma ɗansa a wata ƙasa yake cikin wani yanayi ke neman Ubangiji Allah ya hafafa masa, Allah ya fidda shi. Ubangiji da duk wanda suke mana wasiki da addu'a, ya muna roƙon Allah ta'ala yadda suka yarda cewa in an roƙe ka ga abin da kake so, an roƙe ka a wajen da aka yi karatun, aka karanta littafin ka ko aka karanta hadisan manzon kana amsawa, wanda ke kyawun so da muka yi muna roƙon ka ya Ubangiji Allah ka biya musu bukatun su. Hali da muke cikin wasu rayuwa Allah ka yaye mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.